Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masatsili kashi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya kai wannan boka, maza ka sanar da ni duniyar wannan saurayi, ni kuwa na saka maka da duk abin da kake buƙata iya tsawon rayuwarka. Boka Arzuwala ya sake bushewa da dariya ya ce, ya ke wannan ‘yar sarki, ki sani cewa ba ni da ikon kai ki duniyar da wannan saurayi yake, amma idan kika yi haƙuri, nan da shekara 5 masu zuwa waɗansu mutane za su zo daga can, kuma sanadiyyar su ne za a yi gagarumin yaƙi tsakanin mutanen ƙasar Sarki Azibir da mutanen ƙasarki. Za ki rabu da mahaifinki da ƙasarki da kuma wannan duniya, amma idan kina son ki je ki ga wannan saurayi wanda zuciyarki ta kamu da sonsa, sai kin ceci rayuwar waɗannan baƙin mutane. Ki sani cewa hanyar da suka bi suka zo hanya ce mai matuƙar wahala, domin ta cikin wani sirritaccen littafi ne da ake kira Kundin Tsatsuba. Ba kuma za su fita daga cikinsa ba su koma duniyarsu sai bayan shekara 20 daidai. Za su yi ta ziyartar duniyoyi iri-iri ne suna shiga masifu kala-kala. Lokacin da Boka Arzuwala ya zo nan a zancensa, sai na dube shi cikin matuƙar damuwa na ce, ya kai wannan boka, ka yi sani cewa ko zan tsufa tukub a wannan duniya, neman wannan masoyi nawa ba zan kasa ba. Zan jira wannan mutane nan da shekara 5 har su zo, kuma zan jure kowace irin masifa da za mu tunkara a cikin littafin Kundin Tsatsuba. Abin da nake so da kai shine kawai ka sanar da ni sunan wannan saurayi. Boka Arzuwala ya yi murmushi ya ce, sunansa Hubairu, kuma ya kasance ma'abocin wani addini da ake kira Musulunci. A yanzu haka yana tsakiyar soyayya da wata kyakkyawar mace wai ita Gimbiya Sima. Ko da jin wannan batu sai kishi ya turnuƙe ni, na ce, wace ce kuma Gimbiya Sima? Shin ta fi ni kyau ne ko kuwa mahaifinta ya fi nawa ƙarfin mulki? Arzuwala ya ce, ba ta fi ki komai ba, amma za ku iya yin kunnen doki a fagen kyau. Babu ruwana da ita, abin da na sani kawai ko da zan zama baiwa mafi ƙasƙanci sai na auri Hubairu. Nan take na kawo alheri mai yawa na baiwa Boka Arzuwala. Sannan na yi masa bankwana na tafi. Daga wannan rana na ci gaba da jira har izuwa yau ranar da na sadu da ku. Yayin da Majalis ta zo nan a zancenta, sai Jafar ya dube ta cikin mamaki yana mai tunani. Majalis ta dube shi ta ce, tunanin me kake yi? Jafar ya ce, ai sunan da kika faɗi na saurayin da kike so nake tuno mai shi. Tabbas mun san waye Hubairu kuma mun yi hulɗa da shi. Ko da jin haka sai murna ta kama Majalis ta ce, ba ni labarinsa na ji. Jafar ya ce, haƙiƙa ya cika kyakkyawa kuma cikakken jarumi. Domin shi ne ya taimake mu ya kashe Sarki Lu'umanu har muka samu damar sato wani aljani wai shi Markawul Sabus, wanda ya ɗauko mana kuban Miftahu Zarbil, wacce da ita ne muka buɗe littafin Kundin Tsatsuba. Littafin da ya zame mana alakakai kuma shi ne sanadin zuwan mu wannan duniya ta uku. Ko da jin haka sai Majalis ta dubi Jafar cikin rashin fahimta ta ce, ban gane wannan jawabi naka ba. Jafar ya nuna Mashirila ya ce, kin ga wannan, a cikin Kundin Tsatsuba muka haɗu da ita kamar yadda muka haɗu da ke. Nan take Jafar ya kwashe labarin su kaf tun daga farko har ƙarshe ya sanar da Majalis. Bayan ya gama ne ta cika da tsananin mamaki kuma ta ɗauki alƙawarin tafiya tare da su har a gama karanta shafukan Kundin Tsatsuba don ta haɗu da masoyinta jarumi Hubairu bin Mas'ud, wanda ba ta taɓa ganinsa ba sai a madubin tsafi kusan shekaru 5 baya. Bayan Jafar ya gama baiwa Majalis labarin, sai suka miƙe gaba ɗaya suka nausa cikin wannan jeji, suka yi ta tafiya ba tare da sanin inda suka dosa ba. Kwatsam sai suka ga wata rijiya, dama ƙishirwa ta addabe su. Ita dai wannan rijiya tsohuwa ce ainun, kuma an rufe ta da ƙaton murfin ƙarfe. A bakinta an yi rubutu da ruwan zinare kamar haka: Babu mai buɗe wannan rijiya ta sha ruwan cikinta sai baƙin da suka zo daga wata duniyar. Ko da gama karanta wannan jawabi sai Jafar ya dubi Elisa da Gulzum ya yi murmushi ya ce, ai domin mu aka yi rijiyar nan. Ya kai Gulzum, maza ka buɗe mana mu sha.
Ko ma huta da ƙishirwa. Cikin fushi Gulzum ya ce, "Waye bawanka har da za ka ba ni umarni na bi?" Ko da jin haka sai Elisa ta daka wa Gulzum tsawa ta ce, "Daga yau umarnin Jafar umarnina ne, maza ka yi abin da ya ce." Cikin hanzari da biyayya Gulzum ya sa hannu ɗaya ya ɓamɓare murfin rijiyar da ƙarfin tsiya yana yaye shi, wata irin iska mai tsananin ƙarfi ta yi fitar burgu daga cikin rijiyar ta zuƙe Jafar, Yalisa, Gulzum, Mashrida da Mazalish, ta bar Sarki Azbul shi kaɗai suka zama ‘'yan ƙanana suka shige cikin wannan murfin rijiyar ya koma ya rufe kansa. Azbul ya fashe da kuka. Su Jafar ba su tsinci kansu a ko'ina ba sai a cikin ainihin tasu duniyar gaban kundin Tsatsuba. Har yanzu shafi na 12 ne a buɗe, ko da Mazalish ta miƙe ta ganta a cikin wata sabuwar duniya sai ta kama kalle-kalle kamar ɗan ƙauyen da bai taɓa shigowa birni ba. Wannan shi ne abin da ya faru ga su Jafar bayan sun shiga shafi na 12 a cikin kundin Tsatsuba. Al'amarin su Jarumi Hubairu kuwa, lokacin da Sarki Wudais ya haɗa shi da manyan dakarun Musuluncin nan don zuwa gidan bokanya Samaratu ɗauko Gimbiya Sima, wacce har yanzu tana nan a kwance tana baccin tsafi, saura 'yan sa'o'i kaɗan ta rasu in dai ba a tashe ta ba daga baccin. Sai suka ƙara himma wajen gudu da sauri cikin samaniya. Ba su isa gidan Samaratu ba sai da ya rage saura sa'a 1.5 Gimbiya Sima ta rasa rayuwarta. Da zuwa suka iske hadiman Samaratu a shirye suna tsaron gidan. Da yake an fi ƙarfinsu, nan da nan aka kashe su a cikin abin da bai wuce daƙiƙa 120 ba. Daga nan su Hubairu suka shiga neman inda Gimbiya Sima take, ɗaki-ɗaki, lungu-lungu, saƙo-saƙo. Nan ma sai da suka shafe sa'a guda da kusan rabin rabi na sa'a sannan suka riske ta a cikin ɗakin tsafin Samaratu kwance bisa wani gadon ƙarfe wanda wata irin tsafaffiyar wuta ta kewaye shi sama da ƙasa. Hubairu ya ruga da gudu sannan don ya isa gare ta, ko da ya je dab da gadon sai ya ja da baya da sauri saboda tsananin zafi sannan tsafaffiyar wutar saboda tsananin zafin wannan tsafaffiyar wutar, domin ji ya yi kamar naman jikinsa zai narke. Ko da ganin haka sai wani dakare wai shi Labahan ya ce, "Ya kai Hubairu, shin ka manta cewa mun shigo gidan ma'abota tsafi ne? Lallai ba za ka iya dosar wannan gado ba face da neman tsari daga Ubangiji." Sa'ad da Hubairu ya ji wannan batu sai kawai ya fara karanta addu'o'i, kai tsaye ya nufi wannan gado. Yayin da ya tunkare shi sai ya ji zafin wutar yana raguwa yayin da yake kusantarsa. A hankali sai wutar ta rinƙa zuƙewa da kanta tana ƙanƙancewa, ko da ya je dab da gadon kuwa sai wutar ta ɓace gaba ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba Hubairu ya soma karanta addu'an nan wacce Sarki Wudais ya ba shi, yana tofawa a jikin Gimbiya Sima. Yana gama tofawa kuwa sai hannayenta da ƙafafunta suka fara motsi, daga can kuma sai idanunta suka buɗe a hankali. Cikin firgici ta miƙe zaune zumbur tana mai kalle-kalle. Ko da ta ga Jarumi Hubairu a gabanta sai ta yi hamdala ta rungume shi cikin farin ciki sannan ta ce, "Ya kai masoyina, ina wazirina Ƙuddaru, ina su Jafar, wai shin nan ma ina ne muke? Su waye waɗannan a tare da kai?" Yayin da Jarumi Hubairu ya ji wannan tambaya sai ya janye jikinsa daga nata suka fuskanci juna sannan ya ce, "Ya ke abar ƙaunata, ki sani cewa yau kwananki 94 kina bacci, sai yau Allah ya nufa kika tashi. Su kuwa su Jafar da wazirinki Ƙuddaru ban san a inda suke ba. Ni ma ina da shauran shan ruwa a duniya, shi ya sa muka sake saduwa." Cikin tsananin mamaki Gimbiya Sima ta tattaro nutsuwarta ta ƙura wa Hubairu idanu ta ce, "Ban gane wannan batu naka ba. Ya aka yi na yi bacci har na tsawon kwana 94? Ai ni tsammani na duk bai wuce suman 'yan daƙiƙu ba ne." Hubairu ya yi murmushi sannan ya kwashe labarin duk abin da ya faru gare su shi da Waziri Ƙuddaru lokacin da Sarki Lu'umanu ya sa aka ɗaure su don ya hallaka su, har mahaifinsa Mas'ud da aljani Abtar Rudes suka kawo musu ɗauki, ya kawo izuwa lokacin da suka yi gumurzun faɗa shi da Sarki Lu'umanu har a karo na biyu, da yadda ya koyi yaƙi a wajen Sarki Wudais.
Har ya sami labarin inda take, ya zo yanzu don ceton rayuwarta. Ko da Hubairu ya zo ƙarshen labarinsa, sai farin ciki ya lulluɓe Gimbiya Sima, ta fashe da kuka ta sake rungume shi, tana mai cewa, da yardar Allah wannan karon babu mai raba mu har sai mun zama miji da mata. Sima ta ƙara da cewa, kai amma fa lamarin Sarki Lu'umanu akwai al'ajabi. Yanzu ashe bai mutu ba, yana nan a raye. Ni fa a gaban idanuna ka karya masa wuya, tabbas wannan mutum ya cika shaiɗani kuma hatsabibin matsafi. Hubairu ya ce, ƙwarai kuwa, ai abin da na fahimta shi ne duk wannan artabun da na yi da shi ba da shi ba ne, da wani aljani daban na yi, gangar jikinsa ce kawai amma ba ruhinsa ba ne. Ya ke masoyiyata, ki yi sani cewa yanzu ba mu da wani lokaci na doguwar hira, zai fi kyau mu hanzarta tafiya. Kafin Gimbiya Sima ta buɗe baki kawai sai suka ga gaba ɗayan ginin ɗakin da suke ciki an ɗauke shi can ƙasa, an bar su a tsakiyar fili, tamkar a ɗauke murfin tukunya a ajiye a gefe guda. Kawai sai ganin waɗansu jibga-jibgan aljanu kimanin su miliyan 1 sun yi musu ƙawanya, kowannensu riƙe da mugun makami. Ba zato ba tsammani kuwa sai ga Sarki Lu'umanu bisa daddumar tsafi ta sauke shi dab da jarumi Hubairu. Suka fuskanci juna, sai ya murtuke fuska ya ce, ya kai babban maƙiyina, ka yi sani cewa babu inda za ka shiga a duniyan nan ka ɓace min. Ka tuna cewa mun yi gagarumin faɗa ni da kai har sau biyu, ko kuma na ce sau uku, mun yi kare jini biri jini. Ina tabbatar maka da cewa wannan karon na zo da cikakken shiri irin wanda ban taɓa yi ba, don haka dole ne na ga bayanka. Tabbas yau sai na yi gunduwa-gunduwa da sassan jikinka, ita kuwa masoyiyar taka dole na mallake ta ko tana so ko ba ta so. Jarumi Hubairu ya daka wa Lu'umanu tsawa ya ce, kai tsohon maƙiyin Allah, babban mushriki ma'abocin fasikanci. Domin ina tare da Ubangijin Musulunci, addinin da ya zamo shugaban addinai kuma tafarkin gaskiya, duk wanda ya riƙe shi ya fi ƙarfin masu yin waninsa. Da izinin Allah zan samu rinjaye a kanka, kuma da sannu za mu ƙarar da ire-irenku a doron ƙasa. Mu kawar da kafirci, mu shimfiɗa Musulunci ya baibaye duniya gaba ɗaya. Ko da jin wannan batu sai Sarki Lu'umanu ya sake tuntsirewa da dariya, sannan ya dubi wannan dakarun aljanu guda miliyan 1 waɗanda Shamharu ya tsafance su tsawon shekaru 1000, kuma ya tsuma makamansu a tsumin dafi tsawon shekaru 1000, ya ce da su, me kuke jira ne da abokan gabanmu? Maza ku ragargaza su, ku ratattaka su banda Gimbiya Sima kaɗai, har sai sun zama ɓurɓushi. Nan take wuri ya yamutse aka fara ɗauki ba daɗi. Jarumi Hubairu da Sarki Lu'umanu kuwa suka ware gefe ɗaya suna zagaye juna da kallon kallo, kowannensu na tunanin irin harin da zai kai. Ita kuwa Gimbiya Sima an bar ta ita kaɗai a tsaye a waje guda, jikinta na karkarwa don tsananin razana, domin tun da take ba ta taɓa ganin gwarazan aljanu ba irin waɗannan. Su kansu dakarun Musulunci sun isa abin tsoro, ballantana kuma kafiran aljanun guda miliyan 1, waɗanda sun ninka musulman sau 40. Nan fa aka shiga bigegeniya da sokayya, ƙarajin aljanu da na makamansu ya cika dodon kunne, jini ya rinƙa fantsama tamkar ana ruwan sama. Haƙiƙa gumurzu ya kasance kare jini biri jini, domin kowane ɓangare suna wahala da asara, kuma kowane ɓangare na aiki da abin dogaransu. Su kafiran aljanu suna tsafi suke ta yi da amfani da ƙarfin damtse, su kuwa musulman aljanu suna kiran sunan Allah ne tare da nuna tsantsar jarumtaka. Duk sa'ad da suka ambaci sunan Allah sai dai ga kafiran nan sun ɓace ɓat, sai dai kawai a sake ganin su tsilin sun bayyana ta hanyar shammace. Idan kuwa suka yi nasu tsafin sai ƙarfin addu'a ya hana shi tasiri, saboda haka babu abin da yake tasiri a filin dagar sama da ƙarfin damtse da iya yaƙi. Sarki Lu'umanu da Jarumi Hubairu suka ja da baya taku bakwai-bakwai, sannan kowannensu ya rugo da gudu don a haɗu a tsakiya riƙe da makami a sama. Shi dai Lu'umanu ihu yake yi da kururuwa mai firgitar da gungun mayaƙa. Shi kuwa Hubairu babu abin da ke fita daga bakinsa face kabbara Yayin da suka haɗu a tsakiya takubbansu suka gwaru, sai tartsatsin wuta ya tashi, ƙasa ta yi girgiza gaba ɗaya, wajen ya hau tambal-tambal, kai ka ce naɗe ƙasa wajen za a yi. Tabbas kasancewa manyan barade ne suka yi karo, nan fa suka ci gaba da kai wa juna sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta, tamkar jikunansu ba na jini da tsoka ba ne, na ƙarfe ne. Sai da suka shafe sa'a 6 cur suna wannan mugun gumurzu, amma ɗayansu bai samu ko da karcewa ba a jikinsa. Da kansu suka rabu, kowa ya ja da baya yana haki da tunanin dabarar da za ta fishe shi. Tabbas ƙarfi ya zo ɗaya. Mamaki ya kama Sarki Lu'umanu, ya ce a zuciyarsa, yanzu duk irin shirin da mai girma Shamhar ya yi mana ni da waɗannan dakarun nasa ya tashi a banza kenan. Kai, lallai waɗannan mutane sun cika hatsabibai. Kamar yadda Sarki Lu'umanu ke wannan tunani, haka shi ma jarumi Ubairu ya kasance, domin ya tsinci zuciyarsa na mai cewa da shi, kai, wai shin su Lu'umanun nan waɗanne irin hatsabibai ne? Hakika Allah ya ara musu lokaci, amma in ban da haka da ya za a yi a ce mun kasa samun nasara a kansu har yanzu, duk da cewa kuwa muna addu'o'i da kiran sunan Allah a kansu? Bayan kamar daƙiƙa 180 Lu'umanu da Hubairu na kallon juna, sai kawai Lu'umanu ya sake yin kukan kura ya tasan masa, suka sake garƙamewa da azababben yaƙi. A wannan lokaci yaƙi ya ƙara tsamari tsakanin kafiran aljanu da kuma musulman masu taimakawa Hubairu, domin kusan kowane ɓangare sun rasa rabin adadinsu. Har yanzu Gimbiya Sima na nan a gefe guda tana ganin abin da ke wakana, tun tana tsaye har sai da ta faɗi ƙasa, kuma tun tana iya yin addu'a har sai da ta kasa saboda ƙura da hayaƙin yaƙi wanda ya turnuƙe wajen gaba ɗaya. Domin bisa dole ta toshe kunnuwanta saboda ƙaran makamai da ihun mazaje. Ana cikin haka ne Lu'umanu ya faɗo inda Sima ke kwance sa'ad da jarumi Hubairu ya yi masa wani wawan duka da ƙafa a ƙirji. Ko da Lu'umanu ya ganta dab da shi, sai ya kamo ta, ya sa takobinsa a kan wuyanta, ya dubi jarumi Hubairu ya ce, in ka ƙara kusanta ta zan yanke mata maƙogwaro. Bisa dole Hubairu ya ja da baya kaɗan. Nan take yaƙi ya tsaya cak, tamkar babu mayaƙan a wajen. Ba ka jin komai sai nishin nakasassu waɗanda suka rasa sassan jikinsu. Gawarwaki kuwa ga su nan birjik, babu adadi. Jini sai malala yake yana gudu kamar idaniyar ruwa. Nan take Sarki Lu'umanu ya dubi daddumarsa ta tsafi wacce ke tsaye a cikin iska. Take dadduma ta zo gabansa ta shimfiɗa kanta, kawai sai ya hau kanta tare da Gimbiya Sima har yanzu bai cire kaifin takobinsa daga wuyanta ba, kuma ya ƙura jarumi Hubairu idanu don tsoron kada ya yi wani yunƙuri. Daddumar tsafin ta bar doron ƙasa ta dira a kan ɗaya daga cikin baraden aljanun nasa. Kawai sai Lu'umanu ya yi wani tsafi, gaba ɗaya wajen ya gauraye da tsananin duhu cikin abin da bai wuce daƙiƙa ba. Kafin su jarumi Hubairu su yi wani yunƙuri, tuni su Sarki Lu'umanu sun ɓace, kuma sun ɓace ne tare da Gimbiya Sima. Cikin hanzari jarumi Hubairu ya karanta wata addu'a, sai wannan duhu ya yaye, haske ya baibaye tamkar ba a taɓa yin duhu ba.
Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa